Masu zagin Murtala da masu zagin Tinubu fa iri ɗaya ne. Asara ce gaban su, wala asara za su ƙirga. Wannan dattijan Tinubu Allah ne yake tare mafada. Mu ba za mu ce yana da gaskiya 100% ba, amma zagin da ake mai ya yawa. Tinubu baya ba da talauci, Tinubu baya ba da arziki, bai da rai bai da ajali. Amma kowa ya koma gefe sai ya ce Tinubu ne. Wai yanzu ko ai Allah ne ya san iya alhakin Tinubu a gun yan arewa. Ga nan suna ta ɗauka, da haka za su sai da kansu, da haka za a zaɓe su. Saboda mu yan arewan ba mu da hankali, su kaɗai ne masu hankali, su kaɗai ne masu gaskiya. Shi Tinubu ba yi da gaskiya ko ɗaya, su ne masu gaskiya. Na Murtala.
Amma Alhaji Garba, rijiya mai zurfi ya bata jin ƙarar jifa.
Ai tana da daɗin ruwa, inda aka haƙuri aka ja ruwanta zaka ji shi kaman zuma zaki zakwai. Zurfin rijiya, ina ruwanka da zurfin rijiya? Kai dai ba kai dumbule ka jawo guga ba, ka nemi doguwar igiya ba, Kabiru.
To amma me ke sa zamo dariya har ya kwanta ya daina gudu?
Shi zo motsi rayi daga sharin kare. Ai ya riga ya shiga duhu ya ɓuya ya bar shi ya gama zagayensa sai ya bacci dariya ya ce banza ka ƙara zaro harshen ka, ni dai ta kai ni, Allah ya kai ni.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga irin su Murtala su ne da jam'iyya a duniya, su ne demokuraɗiyya. In ma mutum baya so ya zai ta bakin cikin banza.
Amma dai an ce bai kamata ango ya fara yaban amarya ba sai an zauna an gani in ta iya tuka tuwo.
To ba da gohinta ta zo ba, ta sha gazal ta rangada kwalliya ga uban ƙunshi sai ka zage ta. Ai in ka zaga wa ango amarya kamata ya yi maka shegen duka ma kafin ya biya ni.
Garba Kore ya sake bayar da sallahu a gaban Isuhu cewa iya lissafi na abin da ya fi idan ba a buƙata haɗa wa kai zafi mutum ya kiya 'yan ƙazafi, wato 'yan sabuwar tafiya, ya hau layin APC ɗoɗar shugaba Tinubu da sauran gwamnoni a kowane irin mataki.
To godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya a cikin abubuwan da yake na goma ta arziki, yau ya waiwayi Kano da naira biliyan 48. Biliyan 48 ɗin nan ba wanda ya roƙe shi, babu wanda ya je ya ce da shi Kano ba kuɗi. Wannan ko bai sa ta a giran a matsayin a zo a yi wa mutane kwalaba kwanya, a'a, a rabawa al'umma masu ƙaramin ƙarfi su samu canjin rayuwa, su samu canjin nishaɗi. Mun gode.
Cewa aka yi gwamnatin Tinubu ta tallafa a Kano da biliyan 48 domin taimakon masu ƙaramin ƙarfi a wani tsari, wato Prosperity and Empowerment Conditional Cash Transfer.
Ba taɓa yi ba, Kabiru, ba a taɓa samun shugaban ƙasar da yi wa Kano wannan ba, ba a taɓa yi ba.
Amma Alhaji Garba, ai ka san dalilin da kafa take taka kaya yi.
To rayin takalmi ne?
A'a.
To me yasa kafa take taka
Ana sani aka aje ne don a taka a ciniki.
Kullum kana ja mana kaya, mu fa ka ga kaya a hanya iska ce ta kawo ta, na gaya ma. Yanzu idan Tinubu ya kallaci mutanen Kano ya ce to Allah ga wannan biliyan 48, baka ga abin da yi wa mutanen Maiduguri ba?
Ba ka kan ga mota ka gidan mai da ka ba mu bayanin fetur ne.
Ai wannan lokaci ne, zamani ne. Ai ban ce an kyauta ba, ban kuma ce da daɗi ba. Na ce Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ɓangare.
Ba ka kallon a jikin ɗan talle da lagadi ake tatsa waɗannan kuɗaɗe?
Kabiru, ai ɗan adam an makirari tun farkon duniya. Aka ce tara ike bai cika goma ba. To idan ku ɗan adam tara ike bai cika goma ba, ya za mu mai da Tinubu goma? Dole a bar shi a tara shi ma.
To amma me yasa aka ce a kana an yi shiru sai daga baya bayanin ke fitowa?
Taran tana motsi. Ba taran ce irin wannan ba yanzu Kano ta samu wannan ta goma shi Maiduguri ta samu. Ga nan ana ta bin mutane ana goma ta arziki, nan a ba su haƙuri, nan a ba su tuwo. Aiki
Amma da 'yan Najeriya sun yi magana a kan ku.
Eh, 'yan Najeriya suka ce mai
zuwa. Sun ce a jima a daɗe, dutsen da aka ce ruwa daɗe yana duka wata rana zai laushi.
Shi dutsen ko?
Haka suka ce.
To an na ga da shi ake siminti ma. Ai ya daɗe da laushi dutse. In ka ci dutse, ai shi ake fasa ya koma hoda ko ba gari. Eh, su kwantar da hankalinsu, shi dutse ai daman na shidimar jama'a ne, an yo shi ne dan al'umma.
Wato Abba Gida Gida dai irin wannan romo yasa ya tsallaka titi.
To gashi ba gashi ana gani ba, Abba Gida Gida ai ya ƙwace mu kaga. Duk wanda ya zagi Abba Gida Gida ba hakkinsa, Allah zai saka Abba Gida Gida. Mai girma Tinubu, muna godiya. Irin wannan arziki muna son sa a gari, a riga kawo shi. Shi shagalin duniya kowa da irin nasa raba da rabansa ko? Ka gani ai Bahaushe ya ce wai wani da raba a sha duka, wani dukan zai sha. Masu shan duka ba ga nan ba sun tafi ba jam'iyya. Yau da Abba Gida Gida ya tafi APC, da zai ina shawar barin wata yau a kwana 3 ku bar jam'iyya, kwana 14 ku koma wata saboda
To da yake muna maganar shugaban ƙasa nan ma maganar sa ce. Sanata Indimi ya jinjina wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu kan amincewa da kuɗi jimlar biliyan 68 don inganta wutar lantarki a Maiduguri.
Sanata Indima na Maiduguri.
Eh.
To barkan ku bare bari.
Ba san gwani ne da in an kauce hanya ya fito ya gaya muku.
Eh, a yana iya adalci, yana kwatantawa.
Yau kuma da kuka abin kirki ya faɗa a duniya.
Eh, to me laifinsa, gaba yake ko baya, inda zaka bi da gaskiya zaka sha wuya, amma ba za ka lalace ba. Abin da kawai ya rage matasan Maiduguri su aje makami, ku yi haƙuri matasa, ku zo a zauna lafiya. Ita wannan duniya zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, ko ba komai garin ku yayi kyau. A gyara
Kai ma ka ga suke nan tsaro suke buƙata ba wutar lantarki ba.
Akwai buƙatar tsaro, akwai buƙatar ai shi kansa hasken wutar tsaro ne, shi ma tsaro ne. Ai gwamnan Maiduguri ya yi abin da zai iya. Wannan gwamna na Maiduguri ai mace da kamar maza, maza da kamar maza kenan. A gani duk yunkurin nan da aka yi na tashin hankali a Maiduguri bai zauna ba. Da shi ake
Mustapha Ali Bisagoma PPR famanan sakatare shi ma aiko sako.
To.
Mutumin ka ya ce a yi wa gwamna jinjina bisa ƙoƙarin da yake yi.
Gwamna bai girma gwamnan Kano?
A gwamna dai na Maiduguri naka.
Oke, na Borno, to ji ba famanan sakatare, to muna godiya ga famanan sakatare. Ai ka san wani sa'in su ma suka shigo cikin mu.
To fa.
Eh, in mun samu masu ƙaunar mu sai kaga suna taya mu aiki. Saboda wasu ai wani famanan sakatare din ma aje takarda yake ba zai sa hannu ba. Ka gani irin wannan su ne masoya na gaskiya. Muna godiya PS, muna godiya. Allah ya bar zumunci.
To a nan ma da cewa aka yi garan bawul ɗin shugaba Tinubu ya ba da dama na farfaɗo da kasuwanci a Najeriya, in ji Kwamar Omanoyi.
To, da aka yi ɗan gyare-gyaren nan.
Ni dai ban ga kasuwar da ta motsa ba.
Ayo, ina za ka gani kai kullum ta Allah baka zuwa. Kai ɗan kasuwa ne? Eh, ai kai ba ɗan kasuwa ba ne. Ai ka ga. Idan duniya ta yi zafi, to ka ji tsoron lahira, wata zafin can ya fi na duniya. Kai ƙoƙari ka gyara lahira ka kowaye kai. Ai shi abin da ya gani ya faɗa. Ai an ɗan yi kwaskwari ba a gwamnati ko?
Abin da yanzu an ce sai a kasa a kwashe ba ya ciniki ba, Alhaji Garba.
Eh, to gaskiya ake so a yi. Ai mutanen da zaka gansu da kuɗi a buhu ma amma ba mai ɗauka ko?
Eh.
Ai ko a tarihi an ce sai a ɗora jaka ba. Ka manta da jakar Aminu ɗan tata na 'yan rototuwa, 'yan rototuwa, 'yan rototuwa uwar ɗaukar kaya. Ai in ya je auna gyaɗa, in ya zo kasuwa da an gano ta sai a ce to ga 'yan rototuwa can za a sai kaya. Amma kaga 'yan rototuwa kayan dala take ɗauka, kwandala kwandala ne ga su nan fal cikin mangala, amma ba mai taɓawa saboda gaskiya.
Eh.
To a kasa a ɗaya bai laifi ne, Kabir, in ana gaskiya?
A kasa a kwashe ai rashin ciniki ne, Alhaji Garba.
A ai ba laifi ba ne ana gaskiya, masu sayan ne ba su zo ba yau sai gobe. Gobe sai a da kuma kasawa. Su ma masu sayan ai a tafi suke, babu fatakai ba ne, Kabiru.
To a nan kuma babbar kotu a Abuja ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da karɓar babban taron jam'iyyar ADC, da cewa kuma INEC ta kiyaye duk wani sabgogin jam'iyyar ADC.
To. In ji kotu?
Eh.
Shikenan.
Kai ga Alhaji Garba.
Shikenan. A'a, to shikenan. To ai an ce a yi gaskiya. In ana son a zauna lafiya to a yi gaskiya. Allah ne ya faɗa. Malamai suna ta faɗa. To rashin gaskiya zai kwaci gaskiya? Kaga.
Alhaji Garba, maimakon ka jajanta kuma.
A'a, ba zan jajanta ba, ba zan jajanta ba. Kurun kus. Ai sun dame mu. Wallahi sun da maganin sauro.
Amma tambaye ka, Alhaji Garba.
To ka tambaye ni.
Idan biri ya buɗe makaranta me zai koyar?
Biri zai koya karatu ko iskancin shan kankana ko?
Eh.
Eh, zai saci kankana jama'a da yadda ake sace ayaban mutane. Me za ka yi da makarantar biri? In ba biri ba za a yi makarantar biri dan banza. Kaga.
Ba ka tsammanin wannan duk abubuwan da ke faruwa karatun ku ne?
Kaga kotu ta kashe bakin tsinya au. Tinubu ne alƙalin?
A'a.
Au Tinubu?
Ai hanyoyin kashe bera suna da yawa, ga sanda ga saman da gari.
Duk abin da Tinubu yi a mulkin sa agun yan baya ya koya. Dan Najeriya yau ya koya abu, Kabiru ba yau ya koya abu ba, daman ya iya. Kaga yanzu da an kashe bakin tsanya ADC shikenan kurin kus, masu gudu su gudu. In mutum yana da hankali ya canza ya. Ai na ga Kabiru Marafa ya gudu tuntuni.
Ya koma NDC, jam'iyyar ceton 'yan ƙasa.
Ya gudu ya tafi NDC, ita ma muna kan hanya, ai garin mu ɗaya. Garin mu ɗaya, mun san gidan Idi, mun san na Bala.
Alhaji Garba, idan mafarki ya ɓace ina yake tafiya?
Ya tafi gurin masu rukuya a tambaye sa yadda abin yake.
Eh.
Masu rukuya za a tambaya ina ruwan wani.
Ba ka tsammanin dan da zai mutu laya ba ta yi masa magani ku gama duk wani kulle kulle idan Allah ya tsara sai sun nasara.
Ai wanda ba zai mutum ba ma laya ba za ta yi man maganin mutuwa ba, lokaci ne kawai bai ba. Amma dai lokaci yayi da laya ba laya sai ka tafi kowaye kai. Ba shi sa aka ce a yi gaskiya ba zauna lafiya? To su sun ce ba za su yi gaskiya ba. Jam'iyya ce sun ƙwace. To kotu ta yi adalci. Sannu kotu, ba dan kotu ba da wani ma bai zama gwamna ba, Kabiru.
To ga wani ya sa buƙata ya je gidan rana girgizo wa mutane.
Subhanallahi. Allah
Ya ce idan kana musulmi dan arewa ka ji baka ƙaunar gwamnatin Tinubu to ka binciki imaninka. In ji zaki na daɗin kowa.
Yawan hasada ne yake damun ka. Hasada ce. Ka je kai zauna kawai ka dinga zagin Tinubu. Tinubu ne yake bada rabo ko Tinubu ne yake hana rabo? Ai dan Najeriya an zuga shi da yawa. Waɗannan masu ADC alhaki ma ba zai bar su ba. Alhaki ma sai ya cinye su. Ku tawa Tinubu shari. Tinubu ya hana ƙasa, Tinubu baya son arewa. Mu nawa ne muka mulki arewan? Mutum nawa ne suka mulki arewa? Yan arewa suka mulki Najeriya suka bar arewan yadda take. Tinubu ne za ku
Alhaji Garba, kar ka manta an ce man ƙara la'aki ya kafirin fa, duk wanda ya ce dan uwansa kafiri.
To.
Eh.
To da kaga ka ba su amsa. Duk wanda ya zagi Tinubu babu hakkinsa To ya san wanda ya zaga.
A karka juyan magana, ba abin da nake nufi ba kenan. Ya ce a binciki imani ko dai ya binciki nasa.
To za a canza ayar ne? Ba aya ka kawo ba?
Eh.
Wannan aya ni na ita ko kai kai ta karanta mu aya kuma kana gudunta?
Ai na baba.
Ai barawo ne izo aka ce karanta ayar sata, ya karanto ta yanke hannu. Ya ce shi ba gaskiya ba daidai ya karanta ba. To ba daidai ka karanta ba, ya za a yi ce wallahi ni dai ai da aka ce in karanta da ya ce in karanta ko ina, ba za a ce in karanta wannan su ba. To ai yanayi ne. Kai da laifi kuma kai da kawo aya kana so ka gudu.
Wannan aya na baba duniya almara.
Ba za ka canza ta ba, ga nan ta fada a yan ADC. Su suke zagin mutane babu haƙƙi, ga haƙƙin nan yana koma kansu. Sannu
To nan ba cewa aka yi ƙwarewar Murtala Sule Garo da gudunmuwar da ya bayar. Hakan ya sa muka zaɓe shi a matsayin mataimakin gwamna, in ji gwamna Abba.
Ai duk ɗan da kaga ya zama liman ba gado kawai yayi ba, yayi karatu. Ka gane? Eh, Murtala ya gaji arziki kuma ya gwada arziki a jihar Kano, arzikinsa ko ya fito duniya an gani. Ko ba komai halin mutum ya bi shi, halin mutum jarinsa. Sannan Murtala.
Amma Alhaji Garba, rijiya mai zurfi ya bata jin ƙarar jifa.
Ai ko tana da daɗin ruwa, inda aka haƙuri aka ja ruwanta zaka ji shi kaman zuma zaki zakwai. Zurfin rijiya, ina ruwanka da zurfin rijiya? Kai dai ba kai dumbule ka jawo guga ba, sai ka nemi doguwar igiya ba, Kabiru.
To amma me ke sa zamo dariya har ya kwanta ya daina gudu?
Shi zo motsi rayi daga sharin kare. Ai ya riga ya shiga duhu ya ɓuya ya bar shi ya gama zagayensa, sai ya bacci dariya ya ce banza ka ƙara zaro harshen ka, ni dai ta kai ni, Allah ya kai ni.
Kai na baba, kai na baba.
Kaga irin su Murtala su ne da jam'iyya a duniya, su ne demokuraɗiyya. In ma mutum baya so ya zai ta bakin cikin banza.
Amma dai an ce bai kamata ango ya fara yaban amarya ba sai an zauna an gani in ta iya tuka tuwo.
To ba da goshinta ta zo ba, ta sha gazal ta rangada kwalliya ga uban ƙunshi, sai ka zage ta. Ai in ka zaga wa ango amarya kamata ya yi maka shegen duka ma kafin ya biya ni.
Kai na baba.
Da masu zagin Murtala da masu zagin Tinubu fa iri ɗaya ne. Asara ce gaban su, wala asara za su ƙirga. Wannan dattijan Tinubu Allah ne yake tare mafada. Mu ba za mu ce yana da gaskiya 100% ba, amma zagin da ake mai ya yawa. Tinubu baya ba da talauci, Tinubu baya ba da arziki, bai da rai bai da ajali. Amma kowa ya koma gefe sai ya ce Tinubu ne. Wai yanzu ko ai Allah ne ya san iya alhakin Tinubu a gun yan arewa. Ga nan suna ta ɗauka, da haka za su sai da kansu, da haka za a zaɓe su. Saboda mu yan arewan ba mu da hankali, su kaɗai ne masu hankali, su kaɗai ne masu gaskiya. Shi Tinubu ba yi da gaskiya ko ɗaya, su ne masu gaskiya.
To nan kuma ministan yaɗa labarai Muhammad Idris.
Muhammad Idris.
Ya musanta zargin da ake cewa shugaba Tinubu na ƙoƙarin mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya.
Al'ummar Najeriya ne suke so su mai da jam'iyya guda ɗaya, ba Tinubu ba. Al'umma ne. Yanzu gwamnonin nan duk Tinubu ne, ba su suka da APC ba, suka raya ta tafi da APC kin ɗara da APC.
Amma Alhaji Garba, idan ka haƙa rami akan hanya aka faɗa aka balle, laifin waye?
Ka ci zali, laifinka ne, ka aikata zunubi.
To ba ka tsammanin duk wani kullum ɓoye ku ne ke da eh.
Amma ko ba za a hana mu kafa tarko mu kama giwa ba, komai tsiyan mutum sai mun kafa tarko. Ita ku ka san giwa dole sai an mata uban rami ta faɗa ai ko?
Kai na ba, kai na ba.
To me laifi? Dole ne mu tarko mu kama giwa, ba ruwan mu da zancen banza.
Ba kwa tsoron wata ran ku kamo giwa ajalin ku?
Ayo wannan kwana kwana ce ta zo, ya za mu yi? Su za su zauna ne ita giwa ba za ta mutu ba dan ubanta giwar? Haka za ta zauna? A mun na mutuwa ma an taɓa mun na mutuwa an ba sakare ba? Kabiru.
Na ba, to da me za a rufe saboda lokaci?
To muna fatan alkhairi ga duk 'yan Najeriya, Najeriya sai Tinubu.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.